Wallahi mu sani ya mu al'ummar musulmi, wannan kisan da ake mana daraja ce da kima da martaba. Yanzu kuna ga kwanan nan wani kafiri a White House a America ya fito ya banka wa kansa wuta, yana ihu yana cewa in dai ba za a daina kashe Falasɗinawa ba, to shi ma gara ya tafi lahira. Nace ina ma ya kalmar shahada kafin ya mutu, ina ma ya shiga addinin musulunci. Amma saboda kishin zaluncin da ake yi wa al'ummar musulmi, ya ji bai kamata ya ci gaba da rayuwa ba. Dan haka ya barbaɗa wa kansa fetur kawai, ya danna wa kansa wuta. Bidiyon ya yi ta yawa, ai kun yi ta gani, ai kuma malayan ku. Ina fata an fahimci magana. Sannan yanzu ga wani rikici da yake tunkarar duniya. Bari in gaya muku, wallahi in kana da yan canji a banki, maza maza ka je ka kwashe ka riƙe a hannunka. Duk wani abu da ka san na intanet ne, maza maza ka je ka kwashe. Domin yan futi futi ne ko huti ne, sun je su asalin te ƙarƙashin teku inda wayarin din network din duniya yake gaba ɗaya, sun je sun yi bombing din gurin. Shi yasa za ga kwana biyun nan ko zuwa uku da suka wuce, network gaba ɗaya a rikice yake. MTN ta rikice, Airtel ta rikice, bankin Jaiz ya rikice, GT ya rikice, ina fata an fahimta, Polaris ya rikice, wa duk sun rikice. Wayar ka da take hannunka sai kai transaction sau 10 bai shiga ba. To kuma sun ce za su koma, ba su karasa ba. An je ana gyara abin, sun ce za su dawo da wanda suke gyaran da sauran wanda ya saura za su ƙara wargaza shi. To kaga akwai matsala. Shine wani ɗazu yana magana, nace aikin banza, su ruguza ma suka ga dama. Ba masu kuɗi su ne suke hankalinsu a tashe ba. Allah ya sauke, bala'i ne zai iya samun duniya, har kai a nan zai iya samun ka, saboda komai zai rikice ne. Ba ma fatan haka ta faru, amma dai su da suka cike da kuɗin da za su yi transaction, su abin ya fi dama. Haka ne ko ba haka ba? Amma dai mu yi addu'a kada Allah ya ba da nasara wannan abin, domin wallahi idan abin ya yiwu yadda suke buƙata ko, na rantse da Allah da ya busa min numfashi, kaga wannan, to gara ka riƙe lauje a hannunka, yafi maka zaman lafiya. Lauje ba za ta yi ma amfanin komai ba, ba abin da za ta yi. Duk wani network gaba ɗaya zai tsaya. Suna nan kuma sun ce in dai ba za a daina kashe Falastinawa ba, kuma a bawa Falastin wato ainihin wato ƙasar kanta cin gashin kanta ba, to ba wanda zai zauna a duniya lafiya. Ba cire kuɗi a banki. Ai ne nace mai dan canji ya je ya cire ya sa aljihunsa ko ya sa a ƙarƙashin fulo. Allah ya sauwaƙe. Dan haka yake cewa liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idhnillah. Allah ya ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Aga Allah ne kadai ya kamata mu'minai su ainihin wato dogara. Ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya kara Abdullahi dan Mas'ud lafiya da imani, ya hada mu da shi a jannatul firdausi. Abdullahi dan Mas'ud yake kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce idza kuntum thalathatun fala yatanaja ithnani duna sahibihima. Idan kuka zama ku uku a guri, kuna zaune ku uku ko kuna tsaye ku uku, to kar ɗaya ya cewa malam Buba, eh da Allah ya haƙuri zan gana da wani. Kar ka yadda kai haka. Ina fata an fahimci magana. Sai dai ka bari in an watse gaba ɗaya sai ka kira wani a waya ka ce malam ina da magana da kai. Amma muna tsaye mu uku, ka kira ɗaya ka bar ɗaya, ka je ku koma gefe kuna ganawa. Annabi Muhammadu ya ce bai yarda da wannan ba. Ku duba yadda musulunci ke kiyaye haƙƙin ɗan adam malam. Hatta a ware gefe a barka aje ana tattaunawa ana kus kus kus, saboda akwai abin ciwo wani lokaci a cikin irin wannan. Mutum biyun nan suka koma gefe, in suna magana, in abin dariya suka yi dariya suka tuntsire da dariya, sai ka ɗauka kamar da kai suke. Haka ne ko ba haka? Sai ka ɗauka kamar da kai suke. Idan abin tafa ya zo suka tafa, kai ashe wani haka abin ya faru tal, kai kuma sai ka ji kamar an koɗa ma mari. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Abin ya dinga damunka. In kuma abin damuwa da murtukewa zo suka ɓata ne suka tsime, sai ka ɗauka kai musu laifi, suna tattaunawa akan laifin da kai musu ne. Haka ne ko ba haka ba? Sai annabi ya ce to daga yau idan kuna tsaye ko uku musulmi, to haramun ne mutum biyu su kira junansu su koma suna ganawa su bar mutum ɗaya. Kaji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu ƙara haƙƙin ɗan adam na duniya gaba ɗaya. Inda za a bi tafarkinsa da duk ɗan adam a duniya ya samu ƴanci, musulminsa da kafirinsa. Haka ne ko ba haka ba? To amma mun watsar da addini, mun watsar, babu gatan da addinin nan bai mana ba jama'a. An gane maganar da kyau ko? Duna sahibihima, ya ce fa inna zalika yuhzinuhu. Manzo Allah ya ce domin wannan ganawar tana saka shi takaici da bakin ciki da rahin jin daɗi. Kuma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. An gane maganar da kyau ko?
A wata ruwaya ya ce wa an Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk dai akan fassara wannan aya ta alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, baka duba ba ne zuwa ga waɗannan mutanen da aka hana su ganawa. Duka wannan fiqhun manzon Allah ya kawo mana shi. Annabi ya ce idza kuntum thalathatun, idan kuka zama ko uku, fala yatanaja ithnani duna thalith, kar mutum biyu su koma gefe suna ganawa da mutum biyu a bar ɗaya a gefe. Malamai suka ce ko izininsa kuka tambaya ya ce na ba ku izini, bai halatta ba har yanzu, ko kun nemi izininsa. Domin za a ga wasu sun ce wani da Allah minti ɗaya, da Allah bari mu ɗan yi magana da wani. Ana yin haka ko ba haka? To ba wata minti ɗaya, annabi ya hana, annabi ya hana, annabi ya hana. Kawai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kar ka ware da ɗan uwanka ka gana da shi, ka war ɗaya a gefe. Annabi ya hana. In za a yi maganar gaba ɗaya a yi ta yana gurin, kai ma kana gurin, shi ma yana gurin. In ba za a yi ba a haƙura sai an watse, ka nemi ɗan uwanka ku je ku yi magana, bai san kuna yi ba. Jama'a, an fahimci maganar da kyau ko? Wannan ita ce dokar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka bai halatta ba, bai halatta ba. Wannan duk ta zo ne ƙarƙashin fassara wannan ganawa. Wasu malamai sun sassauta suka ce idan mutanen sun haura mutum uku, tunda a nassin hadisin ya nuna mutum uku ne. To amma tunda idan mutum uku ne, kaga in biyu sun ware, haura shi kadai kenan, ba shi da abokin magana. Amma suka ce in ya kai huɗu ko mutum biyar, kuma kuka nemi izinin sa ya yarda zai ci gaba da hira da sauran mutum biyu da kuka bar shi da su, suka ce wannan babu laifi, amma a hakan ma makaruhi ne. Bai kai zuwa ga haramci ba, amma makaruhi ne har yanzu. Kaga dai har yanzu an gudu ba tsira ba, haka ne ko ba haka ba? Don haka magana mafi inganci, ko da sun kai mutum 10, kar ka ja mutum ɗaya kai ku je ku gana ku bar mutum takwas. Wannan shine gaskiyar magana. Ko mutum 10 ne, saboda dokar Annabi Muhammadu ne. Allah ya shiryar da mu. Dan uwa, tafsirin waɗannan ayoyi ya zo ƙarshe. Insha Allah ta'ala gobe za mu shiga ayoyi na gaba, tare da cewa akwai wasu ƙarin bayanai da ya kamata a ce mun shigo da su, amma idan mun biye wa bayanan nan da wasu maganganu, wallahi za mu ta daskin daridi a wasu ayoyi, jama'a, ba mu je ko ina ba. To ya kamata mu je gaba, dan haka insha Allah ta'ala gobe muka zo za mu dora ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Gobe kuma za mu magana ne akan ladubban gurin zama. Ladubban gurin zama. Kowa ya shirya, wallahi gobe akwai kusa da guduma akan kowa. Eh, za ta daki kowa gobe wannan ayar insha Allah ta'ala. Allah ya shirye da mu. A taƙaice, akwai Malam Idris Abubakar a asusun marayu ya turo mana ₦1,000, sai Muhammad Juma ko ya turo 1,000 shi ma, sai Jungudo Muawiya ne shi ma turo ₦1,000, sai Dan Juma Sanusi ya turo ₦500, sai Adamu Hassan ya turo ₦500, sai Muhammad Shinga ya sake turo ₦1,000, jiya ma ya sake turo ₦1,000. Total ɗinmu ₦400,000 a cikin akawun ɗinmu, ₦483,590 da ainihin wato tara. Akawun name ɗin shine Abubakar Yaya Arabi Foundation, bankin shine Unity, account number shine 0052120730. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya tara mu da ni da ku a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya fi mana. Muna ƙara taya mutum biyu addu'a daga ciki. Da farko dai akwai shi Malam Muhammad Kabir wanda yake kwance a asibiti, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Ɗaya daga cikin ladananmu na wannan guri, kuma yana da kyau yanzu kafin mu tashi gaba ɗaya kowa ya tafi, ina ganin babu laifi mu tattauna yadda za a je a duba shi a asibiti gaskiya, a je a duba shi. Sannan Malam Abubakar Sulaiman Afullati ɗazu ya mun text, shi alaramma mai ja mana baki, cewa yau tsabar rashin lafiya ko sallar asuba bai samu ya fita ba. Wallahi rashin lafiya ta buge shi sosai, ya ce da Allah ya masa haƙuri, yau kan ko zuwan ma ba zai samu zuwa ba. To muna addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya yi masa wannan jinya, Allah madaukakin sarki ya bashi. Haka ake ta fama fa jama'a. Ni dama na hango Ramadan ɗin nan za a dan da ku gaskiya, saboda ga zafin gari ga zafin rana, ga zafin gari ga zafin rana. Allah ka sauƙaƙa mana gaba ɗaya wannan zafin fakiya. Allah ka kawo mana sauƙi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad.
اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da waɗannan ayyuka da muke, da waɗannan karatuttuka da muke. Allah ka biya mu da aljannar firdausi. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Damuwoyin mutane Allah ka yaye musu. Matsalolin mu Allah ka yaye mana. Alkhairin Allah, Allah ka hada mu da shi. Sharri Allah ka raba mu da shi. Masu bukatu na alkhairi da suke nema a gurinka cikin wannan wata, Allah ka biya musu buƙata. Wanda suka ambata da wanda ba su ambata ba, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka yaye wa kowa damuwarsa. Allah ka shiri ƴaƴanmu, ka shiri matanmu, ka shiri matasanmu, ka shiri ƴan matanmu, ka shiri samarinmu, ka shiri malamanmu, ka shiri shugabanninmu, ka shiri duk mai neman shiriya daga gare ka ya Allah. Ya Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ka biya mana bukatu na alkhairi ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.